Wai menene riba a Musulunci? Kuma idan mutum ya sayi abu a kan ₦500, ya halatta ya saida a kan ₦700? Amsa: To, riba ta kasu kashi biyu. Na ɗaya, akwai ribar jinkiri, kamar ka ba mutum bashin ₦50, ka nemi ya dawo maka da ₦60, ko kuma idan ka ba mutum bashi ya jinkirin biya, ka ninka masa kuɗin da ka bashi. Irin ribar da ake amsa a banki za ta shiga cikin wannan ɓangaren. Na biyu, ribar fifiko, kamar yanzu ka ba da ₦1,000 da ₦100 tsofaffi, a baka ₦1,000 sababbi, ko kuma ka bayar da shinkafa 'yar gwamnati kwano 3, a baka shinkafa ta gida kwano 4. Duka waɗannan nau'o'i guda biyu Allah ya haramta su kuma ya kwashe musu albarka. Amma idan mutum ya sayi abu ₦500 ya sayar ₦700, wannan ba a kiran shi riba a Musulunci, saboda yana daga cikin ribar da Allah ya halatta. Sai dai ana so idan mutum ya sayar da kaya ya sauƙaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, rahamar Allah ta tabbata ga mutumin da idan zai sayar da kaya yake rangwame, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 2076. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu gaskiya. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.